Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa, gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da sharhin wata waƙa wadda Kawu Ɗan Sarki ya yi, ya sa mata suna Gwagwarmaya. Mai sauraro, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tasharmu ta AA na Congo Production TV. Kawu Ɗan Sarki ya yi wata waƙa sabuwa, domin waƙa ce ta masoya, sannan waƙa ce ta kuma gwagwarmayar soyayya. Idan ka saurari waƙar, za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari wajen rera waƙa. Sannan waƙa ce wadda take da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Wannan waƙa tana da zafi, sannan kuma tana da ma'ana, domin kalaman da aka yi amfani da su zafafa ne. Domin Kawu Ɗan Sarki, idan ka saurari waƙoƙinsa a kowane lokaci, yana yin su ne domin faranta wa masoya rai, sannan kuma da nishaɗantar da su ta hanyar sakin kalamai daɗaɗa. Mai sauraro, zan so ka saurari waƙar nan domin yadda za ta nishaɗantar da kai, kuma waƙa ce sabuwa wadda ya yi ta da ɗumi-ɗuminta. Kana jin waƙar, za ka tabbatar da cewa an yi gwagwarmayar soyayya a ciki, domin kalamai daɗaɗa aka furta a ciki, sannan kuma aka bujuro da wasu kalamai na musamman na masoya. Kai dai in baka saurari waƙar nan ba, ka saurare ta ka ji yadda za ta nishaɗantar da kai. Mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tasharmu ta AA na Congo Production. Mun gode.